Ko jiya an kawo min case, ko jiya an kawo min case, wani mutum ya sake matarsa saboda tana neman mata. Kaga ana ta maganar luwaɗi, kullum ana maganar luwaɗi ne, to akwai kuma babin mata su nemi mata. Shi ma wannan fahish jiddan. Mukan faɗi wannan a karatu mu yi bayani saboda ku kula da iyalanku. Ka daina barin matarka tana yawan ƙawaye. Wallahi wasu ƙawayen ba na Allah ba ne. Gidanka ya zama tasha, yau wance ta shiga ta fita, kana nan kana hayaniya baka san me kake ba, kana can kana wahalar nema, ana ta ta'adi a gidanka. Yawan alaƙoƙi da hulɗoɗi da mata suke yi a junansu, wasu ba Allah a ciki. Ko kaga babbar mace tana ƙawance da ƙaramar mace. Mataka 'yan ƙaramin shekaru ne da ita, amma tana harka da macen da ta haura shekara 40 da wani abu, 50. A wace alaƙa? Ita ba kasuwanci suke ba, ita ba kaza ba, wai ƙawarta ce, ƙawance, kullum suna waya, kullum suna fita kaza, suna kaza. Kana nan shirme, ai kana ganin dan mata mata ne. To yanzu hatta mata da matan ba a bari. Zuwa ya zo gida, malam, ya tarar da wata mata tana zina da matarsa. A'a, kamar yaya? Ba fa wani namiji yana zina da matarsa ba, a'a, wata mata tana zina da matarsa. Ashe mata suna neman mata. Shi yasa da yawa daga cikin barna da ta'adi da yake faruwa a cikin wannan al'umma da wahala da muke sha, wannan shine sababi: rashin tsoron Allah, rashin takawa. Ya ce babu wani magana ɓoye-ɓoye, a fili ya tarar da su, kuma ya ce akan gadansa. Suna gama ya ce, "To haɗa kayanki, lakum dinukum waliya din, ki ƙara gaba." Wayyo Allah, kaza ce. A ai baki san Allah ba. Sai gida, a je can ki je ta yi miki sadaki, a je ubanki ya ɗaura muku aure a masallacin juma'ar unguwarku. To wannan shi ma fa yana faruwa a makarantun boarding na mata. Duk wanda ya kai yarsa makarantar boarding, to ya bincika shi ma. Manyan 'yan mata suna neman ƙananan 'yan mata da ake kawowa a makarantun boarding. Haka a jami'o'i, hostels. Duk wanda ya kai yarsa jami'a tana kwana a hostel, to shi ma ya bincika kuma ya daɗa sa ido. In ba ka ci sa'a ba, matarka za, ‘yarka za ta je ta gama shekaru, ba ka ce ta yi digiri ta kawo maka kwali ba, to za ta zo maka da kwalaye, ba kwali ɗaya ba, da kwalaye za ta zo maka. Saboda akwai su ko'ina, akwai su mabarnata ƙazamai. Mata su nemi mata, wannan kam haddith wala haraj, ba magana. Ƙungiya ce ma da su, ko in ce ƙungiyoyi, kuma ga taimakon juna a wajensu. Saboda me? Saboda taimakon wannan fasadin, taimakon wannan barna. Malam, kuɗi ake turowa daga waje ana sponsoring masu wannan manufa ta neman maza ko mata su nemi mata. Har taro ake yi, har seminars ake yi, biliyan kaza ake turowa ta hanyar ofishin wane da wane. Kai ka san da kai nake, kuma kai ka san kana karɓan wannan kuɗin, kuma kai kai ne wakilinsu, kai kake tara mutanen. Ana yi komai da komai, a zo a yi lecture, a yi seminar, yaya mace za ta rinka jin daɗi da 'yar uwarta mace. A yi lecture, a yi seminar, yaya namiji zai rinka jin daɗi da ɗan uwansa namiji. A gama, a ba su certificate, a ba su kuma kuɗi, kowa ya ta jin alert bayan an tashi daga taro, ɓururun ɓururun ɓururun, kuɗi suna shiga. Da an sake kiran ku bayan wata 3, wata 4, sai a ce, "To yaya, guda nawa kaiwa, nawa ka samu?"